Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran rana kai tsaye daga nan Matashiya TV. Farko ga muhimman kanun su. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa ta ce a shekarar nan da muke ciki za ta kashe sama da naira biliyan 100 wajen gudanar da harkokin hukumar. Hukumar yaƙi da masu tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta EFCC ta kama fiye da mutane 100 da ake zargi da aikata damfara ta kafar yanar gizo. Gwamnan jihar Akwa Ibom ya kori dukkan kwamishinoninsa. Hedikwatar tsaro ta ƙasa ta bayyana irin nasarorin da jami'an soja suka samu a kan 'yan ta'adda a sassan ƙasar. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su tare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da rana, sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran rana na Matashiya TV. A yau muna Asabar 11 ga watan Rajab shekara ta 1446 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 11 ga watan Janairun shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, ga cikakkun labaran. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta yi kira da a fitar mata da naira biliyan 126 a matsayin kuɗaɗen da za ta yi amfani da su a shekarar nan ta 2025 da muka shiga. Shugaban hukumar na ƙasa Farfesa Mahmud Yakubu ne ya bayyana hakan a lokacin da ya je gaban kwamitin Majalisar Dokokin ƙasar domin kare kasafin kuɗin hukumar a jiya Juma'a. Farfesa Yakubu ya bayyana wa kwamitin cewa hukumar za ta yi amfani da kuɗaɗen ne wajen yin aikin ci gaba da kuma ci gaba da aikin yin rajistar zaɓe tare da shirya zaɓuɓɓukan wasu jihohin a wannan shekarar da muke ciki da kuma canza wasu kayayyakin aikin zaɓen da suka samu matsala, sai kuma gyaran ofishin hukumar da ke wasu ƙananan hukumomi. Sannan ya ce wannan shekarar ta 2025 shekara ce mai matuƙar amfani ga hukumar, duba da cewa za ta shirya zaɓuɓɓukan shekarar 2027 mai zuwa. Shugaban ya ƙara da cewa a Najeriya ana buƙatar isassun kuɗi. Wato a zaɓen Najeriya ana buƙatar isassun kuɗi, wanda hakan ya sanya hukumar ta nemi naira biliyan 126 domin gudanar da komai yadda ya kamata. Shugaban ya kuma ce hukumar na da takardun da ke ɗauke da bayanan yadda za ta kashe kuɗaɗen da ake buƙata. Tsohon kwamishinan ma'aikatar raya karkara na Kano Abbas Sani Abbas ya sauya sheƙa daga jam'iyyarsa ta NNPP zuwa jam'iyyar APC. Abbas ya sauya sheƙa daga jam'iyyar tasa ta NNPP ne a jiya Juma'a bayan da gwamnan jihar ya sauke shi daga kan muƙaminsa na kwamishina. Mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau I. Jibrin ne ya karɓi Abbas zuwa jam'iyyar ta APC. Sanata Barau ya ce za su yi aiki tare da Abbas don ci gaba da ciyar da al'ummar jihar Kano gaba. Daga cikin waɗanda suka karɓi Abbas Sani Abbas zuwa APC ciki har da shugaban jam'iyyar APC na Kano Alhaji Abdullahi Abbas. Abbas dai na ɗaya daga cikin kwamishinoni biyar da gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya sauke shi daga kan muƙaminsa. Hukumar yaƙi da masu yiwa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta EFCC ta kama wasu mutane 105 ciki har da 'yan ƙasar China huɗu da ake zargi da aikata damfara ta kafar intanet a Abuja. Mai magana da yawun hukumar Dele Oyewale ne ya tabbatar da haka, wato ya tabbatar da kama mutanen ta cikin wata sanarwa da ya fitar a jiya Juma'a. Sanarwar ta ce an kama mutanen ne a wata harabar kasuwanci da ke unguwar Gudu a birnin Abuja. Oyewale ya ce jami'an hukumar sun kama mutanen ne a ranar 9 ga watan nan da na Janairu da muke ciki. Kakakin hukumar ya ƙara cewa daga cikin waɗanda aka kama sun haɗa da maza 67 da mata 38 ciki har da 'yan ƙasar ta China. A cewar Oyewale, bayan kammala bincike za a hukunta waɗanda aka kama. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok da Telegram akan Matashiya TV.
Ko kuma ku bayyana mana ra'ayoyinku akan labaran shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo labaran zai ɗora.
A cikin salo na bazata, kamfanin NNPCL ya ƙaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri. Ba mafarki kuke ba, da gaske ne. Kamfanin aiki yake tukuru domin farfado da ɓangaren a Najeriya yadda za a fitar da 'yan ƙasar daga fargaba akan karanci da wahalar man fetur a ƙasa. A ranar Litinin 30 ga watan Disamba shekarar 2024, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ya ƙaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri da aka kammala aikin gyaranta ta hanyar zamanantar da ita. An kammala aikin gyaranta da kuma inganta ta da kayan aiki na zamani da za ta fara aikin tace gangar gurɓataccen mai 125,000 a kowace rana. Gagarumar nasara kenan. A halin yanzu, matatar mai ta Warri a kullum za ta dinga aikin samar da lita miliyan 4.900 na man fetur da kuma man dizal lita miliyan 2.900, yayin da za ta dinga aikin samar da kalanzir lita miliyan 1.900 a kowace rana. Tabbas, shugaban kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL Malam Mele Kyari ya yi namijin ƙoƙari da ya tashi haikan har sai da ya tabbatar ya mayar da wahalar man fetur tarihi a Najeriya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da kansa ya saka dawowar matatar mai ta Warri a matsayin manyan nasarori cikin manyan ayyukan da zai irga cewar gwamnatinsa ta yi cikin shekarar 2024. Har ma ya gode wa shugaban kamfanin Malam Mele Kyari da ya jagoranci kamfanin bilhaƙi tare da tabbatar da cewar ya fitar da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu kunya a idon 'yan Najeriya. Ba ma iya Najeriya ba, kamfanin na iya fitar da mai zuwa ƙasashen makwabta. Matatar mai ta Fatakwal da ke aikin tace ganga 60,000 a kowace rana, ga kuma ta Warri da za ta dinga aikin tace ganga 125,000 a kullum, wanda hakan zai tabbatar da wadatar mai a Najeriya. Saura da mi, tun bayan dawowar aikin matatar mai ta Fatakwal, farashin litar mai ya fara sauka a Najeriya. Dama ai al'ada ce ta kasuwa, matuƙar abu yayi yawa, farashinsa na sauka ƙasa warwas. Jinjina ga kamfanin NNPCL da shugabansa Malam Mele Kyari. Godiya ga shugaba Bola Ahmed Tinubu. Tabbas 'yan Najeriya na farin ciki da maraba da wannan gagarumar nasara da kamfanin NNPCL ya samar. Wannan saƙo ne daga 'yan kishin ƙasa.
To madalla, barkanmu da dawowa. Hedikwatar tsaro ta ƙasa ta bayyana cewa a cikin makon da ya gabata jami'an rundunar soji sun hallaka 'yan ta'adda da dama tare da ƙwato makamai a sassa daban-daban na ƙasar. Mai magana da yawun rundunar Manjo Janar Edward Buba ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar. Buba ya ce daga cikin nasarorin da jami'an suka samu a kan 'yan ta'addan sun haɗa da hallaka 'yan ta'adda 120, yayin da suka kama wasu 105 tare da kuɓutar da wasu mutane 43 da aka yi garkuwa da su a hare-haren da 'yan ta'adda suka kai daga ranakun 4 zuwa 10 ga watan Janairun nan. A cewar Edward Buba, jami'an sojin Operation Haɗin Kai da ke aiki a yankin Arewa maso gabas sun hallaka 'yan ta'adda 64 ta cikin wani hari da aka kai musu ta sama. Har ila yau ya ce jami'an sojin sun kuma kama wasu mutane 28 da ake zargi da hannu a cikin ayyukan 'yan ta'addan. Kazalika ya ƙara da cewa jami'an Operation Fansan Yamma da ke yankin Arewa maso yamma sun kai wani sumame kan wasu sansanonin 'yan ta'addan, inda kuma suka samu nasarar hallaka 'yan ta'adda 21. Sannan ya ce sun kuma kama mutane 24 da ake zargi, sannan sun kuma kuɓutar da mutane 5 daga hannun 'yan ta'addan. Buba ya ce a yankin Arewa ta Tsakiya kuwa jami'an Operation Safe Haven sun kama 'yan ta'adda 14, sannan sun sace mutane 11 daga cikin wato sun kuma ceto mutane 11 daga gurinsu. Sannan Buba ya bayyana cewa jami'an sun kuma ƙwato makamai daban-daban, ciki har da bindiga ƙirar gida guda uku da kuma harsasai 23 da dai ƙarin wasu nasarorin da jami'an suka samu akan 'yan ta'addan. A nan kuma gwamnan jihar Akwa Ibom Umo Eno ya dakatar da dukkan kwamishinoninsa.
Gwamnan ya kori kwamishinonin nasa ne a jiya Juma'a a wani taro da ya gudanar. Ya bayyana cewa ya sauke dukkan kwamishinonin nasa ne wato domin naɗa wasu sabbin mutane a cikin gwamnatinsa. Gwamna Inu ya bayyana cewa dukkan kwamishinonin nasa da ya dakatar sun sauke nauyin da aka ɗora musu ta hanyar yin aiki yadda wato ake buƙata. Umo Eno ya ƙara da cewa a halin yanzu gwamnatinsa na buƙatar sabbin kwamishinoni masu ƙwarewa don ci gaba da tafiyar da gwamnatinsa yadda ya kamata. Duba da cewa wasu daga cikin wato kwamishinonin da ya dakatar sun shafe shekaru 10 suna kan muƙamin nasu. Sannan gwamnan ya kuma karrama dukkan kwamishinonin nasa da ya dakatar a gurin wata liyafar cin abincin dare da aka shirya musu a jiya Juma'an. Masu kallon mu, duka-duka labaran ranar kenan. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai ne na karanto. Khadija Ahmad ta nake cewa ku tara da mu da misalin ƙarfe 8:30 na dare domin jin ƙarin wasu sabbin cikakkun labaran.